Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 24. So ta yi mana Bashir, ka san mun ɗan samu saɓani da ita na mare ta har ta kira Abba ta gaya masa. A ranar Abba cewa idan na sake dukanta zai riƙe ta ba za ta dawo gidana ba. Ita a kwanta cewa za ta yi auren mutuwan shi abu ne mai sauƙi. Ni ko komai za ta mun ba zan sake ta ba. Ko Abba ma na san ya dai faɗa ne dan na kiyaye. Murmushi Bashir ya yi sannan ya ci gaba da cin abincinsa tare da cewar, "Eh mana, ai dama wannan auren babu saki. Auren yaya ne da ƙanwarsa." Dariya Bashir ya kuma yi tare da cewar, "Wai da Allah yaushe ka fara son Nur ne? Ni fa abin ne fa na ɗaure min kai. Daga baya na fahimci ina son ta, ban taɓa jin ina sha'awar yin aure ba sai ranar da kai min wannan yaron Aliyu ne maneminta. Tunda nake Bashir aure bai taɓa bani sha'awa ba." Cikin tsananin mamaki Abdul ya ce, "Ya kake cewa haka? Bayan ka taɓa yin aure a baya, to wacce auren da kai fa?" Wannan auren Nur ce ta matsa wa rayuwata. Na yi shi ne ba don na shirya yin auren a lokacin ba. Ka manta sharri da ta yi min duk da ta ɓata ni a wajen su? Lokacin fa ciwon mami kullum cikin tashi yake, ba ta da magana sai in yi aure. Da haka na ga gara in yi, dan idan wani abin ya same ta ba zan iya yafe wa kaina ba. Yar dariya Bashir ya tare cewar, "Ikon Allah. Gaskiya ya kamata ka yi maganin Nur, amma abin na bani mamaki, ya kamata a ce yanzu fa ta fara saduda. Ani yanzu ma na rasa abin da take so ne Bashir. Na fara tunanin anya kuwa ba zan hana ta aikin nan ba kuwa." Cikin sauri Bashir ya ajiye cokalin hannunsa tare da cewar, "Ai ba zai yi ba Abdallah, Abba ma ba zai yadda ba." Ai amma matata ce ko? Kuma zan iya ɗaukar ɗawainiyarta. Gaskiya zan yi magana da Abba har albashin zan ringa bata. Wuri ɗaya Bashir ya tsora ido zuwa can ya ce, "To wai menene matsalar? Yana da alaƙa da fitanta ne?" Eh to, kawai da na wani lokacin da na ji kamar a cikin kotu take. Gara ta tsaida hankalinta guri guda. Ta san cewa a cikin gidana take kuma aure ya kawo ta. Dariya Bashir ya tare da cin abincin yana cewar, "Ko ka hana ta aiki ta riga ta karanta. Kawai zare mata ido zaka dinga yi, da haka kake mata da tuni ta dawo cikin hankalinta." Tawon Nur Bashir ya gani da haka ya ci gaba da zancen. Wani zancen bayan ta gaida shi amsa ta zauna tare da ɗaura kafar ta ɗaya akan ɗaya. Shi ko Abdallah tun da ya ga tawanta ya mai da hannunsa fuskarsa. Bashir ne ya fara jan Nur da hira, sakewa ta sosai suna magana. Bashir ya riga ya samu damuwar Abdallah bai saka shi a maganar ba. Mani goma ta gota ya miƙe tare da kallon Abdallah ya ce, "Zan wuce sai da safen ku." Da wani Abdallah ya amsa mishi bayan ya fice Nur ta dubi Abdallah ta ce, "Baka da lafiya ne?" Jiwaye da sauri ya kalle tare da cewa, "Kina so in yi ciwo ne? Ki shiga hankalinki fa." Wani irin kallon Nur ta mai tare da miƙe da nufin shiga ɗaki. Murya Abdallah ta ji ya ce, "Zo nan." Dawowa ta tsaya hannun shi ya sauke sannan ya ce, "Me kuka shirya ke da Bilkisu?" Ni babu komai. Nur, bana wasa da ke. Me yasa kika bata damar shigo min cikin gida? Ba ita ce ba fa. Zan mare ki Nur. Na sa abin da nake yi. Ni ba mahaukaci ba ne. Na rasa me akan ki da har zaki haɗa baki da wata dan a ci min mutunci. Zan miki gargaɗi na ƙarshe, kar ki ƙara shiga cikin abin da ya shafe da Bilkisu. Ke? Ba na son ma alaƙar ki da ita. Kuma da ta kwaso ƙafa ta zo me da me kika kitsa mata? Ko me ta kitsa miki? Ya Abdallah, ba fa ita bace. To ko me yasa zaka ce ita? A fusace Abdallah ya tashi zaune tare cewa, "Duk wannan abin da kike na san kina yi ne dan ki kure ni in sake ki. Ina so ki sani wannan auren babu saki. Abu ɗaya zaki yi min in tsane ki shine ki zubar min da mutunci da iyaye dangi tare da jama'ar gari suke gani na tare da shi. Kuma na ga kin ɗauko hanya, amma ba zan bari hakan ta faru ba. Na san kin san ni wane ne, kuma ina son ki sani abin da yake a zahiri kika sani baki san baɗini ba. Gargaɗi na ƙarshe da zan miki shine kar ki ƙara shigo min da wannan matar cikin gidana. Alaƙar da ita kuma bana so. Idan kuma kin ga kin fi ƙarfi na ki je ki ci gaba. Fahimtar irin ƙiyar da kike min yasa take son janye ra'ayinki. Sai dai kuma ina tunanin ta mance cewa ke ƴar uwata ce, amma ba laifinki ba ne, naki ne. Dole zan yi maganin abin. Zan nuna miki ko ni wane ne ta hanyar tusa soyayya ta a cikin zuciyarki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Na yi alƙawarin sai kin so ni so mai tsanani a cikin ƙanƙanin lokaci, sai kin ji kamar da buɗe miki zuciyata ki shiga saboda tsananin sona da zai kama ki." Da sauri ta kalle shi wani ɗan murmushi ne akan fuskar ta, magana ta yi can ƙasan maƙoshi. Dan haka Abdallah ya ce, "Ai ban ji ba, babu amfanin faɗa tunda kina tsoron in ji shi." Kallon shi Nur ta sata sannan ta ɗan turo baki gaba. Shiru suka yi tsawon lokaci zuwa can Abdallah ya ce, "Tashi mu je." Cikin sauri Nur ta ɗago ta kalle ta ce, "Ina?" Abdallah na kallon cikin ta ya ce, "Ɗaki na." Zara ido Nur ta yi tare da kala agogo ƙarfe 11:15 ta gani, ƙara mai da kanta ta ƙasa sannan ta ci gaba da wasa da hannunta. Cikin tura baki ba tare da Abdallah ya cire idonsa ba akan ta ya ce, "Ba kya ji na ne? Nace mu je ɗaki ko? Yaya bacci nake ji, zan je in kwanta ne." Miƙewa Abdallah ya tare da cewa, "Bacci kika zo yi ma kenan. Idan baki bi abin da nake so ba yau zan kira Abba." Wannan karon ma kallon shi Nur ta yi tare da sunkuyar da kai da sauri. Shuka Abdallah tsaye hannuwansa cikin aljihu. Ganin tsawon lokaci wurin shiru Abdallah ya sake cewa, "Tashi mu je." Ƙwalƙwal Nur ta da ido san ta ce, "Kai haƙuri to. Nayi amma tashi mu je."
Kasa tashi Nur ce domin sosai jikinta ya sanyi. Ganin tabbas da gaske yake ta fara da na sanin abin da ta yi din, domin ko da wasa bata son ya taɓa ta, kuma da alama nufin shi kenan. Sai dai wata zuciyar na ce mata ta yaya ma za a iya yi ke da Abdallah ku kasance ma kamar ma'aurata bayan wata magana ta soya ba taɓa shiga tsakaninki da shi ba. Ai shi kanshi bai san ta ina zai fara ba. Wannan tunanin da za ta yi sa ta miƙe ta shiga gaban shi kamar yadda ta ga ya so. Sai dai ko da ta shiga ɗakin tsaye ta yi ta ga bakin ƙofar. Zuwa can ya taho hannunsa ɗauke da hijabinta tare da kayan baccinta. Wanda ya sa gaban ta faɗuwa tare da kallonsa. Bakin gadon ya je kayan sannan ya juyo ya kalle tare da cewa, "Rufe ƙofar mana." An kan ta sake shi ta ko Abdallah bai ya shiga bayi ya shiga. Zuwa can ya fito ya kalli Nur tare da cewa, "Shiga ki wanka." Jim Nur ta tare satan kala Abdallah can ƙasa maƙoshi ta ce, "Ai na yi wanka." "Na sani, ƙarawa zaki, ni ma na yi amma na ƙara." Haka nan Nur ta ji hawaye na zubo mata, hannu ta sa ta share tare da cewa, "Ya Abdullah, dan Allah ka yi haƙuri." "Nur, ban san surutu. Na san Abba zai fahimce ni, idan ba za ki abin da nace ba zan kira shi." Wani irin kallo ta mai sannan ta ratso ɗakin ta nufi bayin, a cikin ranta take cewa tsaf zai iya kiran Abban ko da ko a ce wani sharrin zai mini. Cike da ciki ta shiga inda ta samu ya haɗa mata ruwan zafi mai ɗan ƙaran ƙamshi. Cikin sanyin jiki ta cire kayan da ke jikinta tare kallon tarin albarkatun da ke gare ta. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Allah kada ka sa abin da nake zaton Abdullah na shirin yi mini ya zama gaske. Allah kada ka bashi sa'a, butulci na Aliyu ne insha Allah. Babu mai iya shiga gonarsa da yarda Allah." Tunda ta ambaci Aliyu ta tsaya mata sosai a zuciya. Yar ta yin wankan ta fito, ganin tana takure tare da ƙara kirjinta Abdullah ya miƙe ya shiga bayin. Kafin fito ta yi gudu gudu ta shirya tare da saka dogon hijab ɗin da ya miƙo mata. Zama ta yi a kujerar madubin ɗakin. Jikinta sun ya jima sannan ya fito yana ɗaure da towel daga ƙugunsa zuwa gwiwa yayin da yake goge jikinsa da wani. Tunar ta sun da kanta bata ɗago ba har sai da ya ce mata taso. Duk kai ta yi a hankali ta ga ya shimfiɗa darduma yana sanye da jallabiya, miƙewa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Jikinta a sanye yake matuƙa, da haka ta zuba wa sarautar Allah ido. Raka'a biyu suka yi, bayan sun ida ya kama kanta ya addu'a. Nur ba ta yi gardama ba duk da cewa babu irin shawarar da zuciyarta bata bata ba. Bayan ya gama duk abin da zai ce, to shi ki hau gado ki kwanta. "Yaya Abdallah, ba a nan nake kwana ba, gaskiya ni ba zan kwana a nan ba." "Haba Allah," Nur ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa a ɗakin. Murya Abdallah ta je ce, "Kar ki fita, kin san abin da nake nufi. Watan ki 3 a gidan nan, idan har kika fita a ɗakin nan wallahi tallahi sai dai a ga rashin haƙuri na. Ko a ce bayan da kunya zan kira Abba da Baffa in faɗa musu daga nan idan kike ki wuce gado na ki kwanta." Cike da tashin hankali Nur ta nufi gadon, zama ta tare da share hawaye, zuwa can ta ce, "Allah ka tsare ni ya Rabbi, ka kare ni ya Allah. Yaya ma ya za in kwana a nan? Ni ban taɓa maka wani kallo ba bayan wanda nake maka tun da na san ka." Kallon ta yayi fuskar shi a ɗaure ce, "Daga yau kallon da kike min zai canza, kin ji ko? Ki kwanta, ban son surutun banza da wofi." Tsawon lokaci ta ɗauka tana hangen shi a inda ta bar shi, kasa bacci ce domin ta kula abin da yake jira kenan. Zuwa can ta ga ya miƙe ya zare jallabiyar da ke jikinsa ne nufi gadon, da haka Nur ta tashi da saurin tsiya. Misalin ƙarfe 8 na safe Nur ce kwance a kan gadon Abdullahi, hawaye ne yake zuba mata da gefen idonta yayin da take tuna yadda Abdullahi ya dambe da ita daren jiya. Duk da ƙarfin da ya gwada mata bai sa ta fita hayyacinta ba, domin duk sumbatun da ya ce tana jin sa kuma za ta iya maimaitawa. A cikin zuciya take cewa abin kunya ya Abdullahi ya dambe da ƙanwarsa ya shiga cikin wani yanayi har yana surutai. Ya ƙara tabbatar min da yana neman mata. Tunda surutun shi naji yana cewa bai taɓa jin mace da ta kai haka daɗi ba, tare da yin wasu irin kalamai wanda ba za su faɗu ba. Tana cikin wannan tunanin ta ji an sumbace ta a kumatu. Hannunta ta yi saurin sawa ta ture shi. Ci wani irin murya ya ce, "Tashi mu je ki karya." Kin motsa ta yi, da haka ya sake cewa, "Ki haƙuri ki taso. Ko in jira ki a falon." Jiya ya fice ya tsawon lokacin Nur ta ɗauka sannan ta yunkura da ƙyar ta miƙe. Duk wani iri take ji jikinta musamman ƙirjinta. Fitowa ta yi tana sanye da riga da siket na atamfa da Abdullahi ya ɗauko mata su a ɗakinta. Tunda ta zo gidan ba ta taɓa saka irin su ba. Kullum cikin dogon riga take. Da haka yau take jinta a takure domin kayan sun kama ta sosai. An ga isa teburin da Abdullahi ke zaune. Tana ta taso wurin yake binta da kallo har ta ja kujera ta zauna. A hankali take saka hannunta ta cire kwallar da ke taro a gefen idanunta. Kayan ti ne kawai a wajen. Da haka take taɓa komai. Shi ko Abdallah cikin wani irin nishaɗi yake shan ti ɗin tare da satan kallonta, yana mai jin farin ciki na lulluɓe shi. Bayan ya gama mamayen ta yayi ta ya riƙe hannunta. Idanun shi ya lumshe tare da cewa, "Ba za ki sha ba ne?" Kai ta ɗaga tare da share hawaye. Murmushi Abdallah yana sannan ya ce, "Yau za mu yi kenan. Gashi zan fita idan wani zan yi fita da yake da muhimmanci abu ne da sassafen nan. A yanzu haka ma na ɓata lokaci, gashi kuma ban son in bar ki ke ɗaya, musamman ganin baki ci komai ba. Da kin daure kin sha sai in yi sauri in taho miki da wani abu." Kawar da kai Nur ta yi tare da nuna alamar ba za ta sha ba. Don haka Abdallah ya tagumi da hannu biyu zuwa can ya ce, "To ki ɗauko hijabinki in kai ki gida." Duk bala'in son zuwa gida da take ji ba za ta iya ba.
Domin a yanzu ko magana ba ta sanyi da aka ta girgiza kai tare cewa a'a. Cikin nuna kulawa ya ce, tashi kawai, ba zan iya barin ki a gidan nan ba. Miƙewa ta domin ba ta son musu a yau. Ɗaki ta nufa yayin da Abdallah ya bi ta da kallo. A fili ya ce, babu mai ganewa, kawai dai za su yi tunanin ba ta da lafiya ne. Har ta fito idon shi na ƙofar, miƙewa ya suka fita tare. Ƙofar motar ya buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan ya rufe ya zagaya ya shiga. Suna tafiya Abdallah na satan kallonta yayin da har wannan lokacin Nur na share hawaye. Lokaci bayan lokaci suna isa ta buɗe motar ta fice. Da haka Abdallah ya tsaya cak yana kallonta ta shige gida. Saukowa ya tare bin bayan ta. Abba na nan amma Nur cikin gida ta wuce ba tare ta gaida Abba ba. Rasa abin yi a daidai lokacin wurin Abban zai tsaya ko kuma bayan ta zai bi don kar ta je ta bayyana komai. Yin wannan tunanin ya sa shi bin bayan Nur. A cikin ɗakin Mami ya same ta zaune gefen gadon Mami yayin da anti da Mami ke ɗauke duke zaune a ƙasa. Cikin ɗakin ya shiga ya zauna tare da gaida su Mami. Bayan sun amsa Mami ta ce, daga ina haka? Daga gida muke Mami, yau zan fita da wuri, ita kuma tana son zuwa nan. Anti ta ce, ni fa in ce na gan ku da sassafe, wallahi ko bata ma karya ba. Cikin sauri Mami ta juya ta kalli Nur ta ce, to tashi ki je kicin, ba za ki rasa abin da za ki ci ba. Miƙewa Nur ta fice a ɗakin, da haka Abdullahi ya salama ya tafi. Nur ko bayan ta gama karya a ɗakin Mami ta koma inda ta samu anti da Mami na ta hira. Ba tare ta ce komai ta wuce ta haye gado tare da kuɗin dunewa cikin hijabinta. Su Mami ko tun suna jira Nur ta sa baki har suka ji ta shiru. Da haka anti waiwaya ta kalle ta tare da cewar, Nur, ganin ma bata amsa ba. Kar dai har barci ta yi. Shi da mamaki anti ta leƙa fuskanta tare da cewa, bacci kuwa ta yi. Yarinyar nan lafiya ƙalau take kuwa? Kawar da kai Mami ta tare da cewa, a'a ba lau ba gaskiya. In ta ce, ko sun yi tsiyan ne kuma? Cikin son kawar da zancen Mami ta ce, to kila ko kuma babu lafiya, domin da alamar ba ta jin daɗi ne. Hiran suka ci gaba ɗaya tsawon lokaci. Zuwa can wayar Nur ta fara ƙara. Ganin Nur tana bacci ba su bi ta kan wayar ba. Bayan ta yi ƙara wajen sau uku wayar anti ta fara ƙara. Abdallah ta gani da haka ta ɗauka tare cewa, ko kai kake kiran wayar Nur ɗin ne? Eh, ni ne anti, tana bacci ne ai bata tashi ba. Jim Abdallah ya sannan ya ce, amma ta ci abincin dai ko anti? Eh ta ci. Nace wai ko lafiya take kuwa? Kai Abdallah ya shafa tare da cewa, kamar dai ta ce kanta na ciwo dai da safe. Lumshe ido anti ta yi ba dan zancen ya shige ta ta ce, ai da kun faɗa sai ta sha magani kafin ta kwanta. Lanƙwasa kai Abdallah kamar yana gaban antin tare da cewa, anti idan ta tashi ki ce mata ta kira ni. Tam Abdallah, zan gaya mata. Bayan ta sauke wayar mami ta ce, ba ta da lafiya ne ko? Eh haka ya ce, wai ciwon kai take. A je dai a hakan, amma ni ban yadda ba, na san halin Nur, ko kanta na ciwo to yau a kulle take. Tana jin haushi dan tunda ta shigo gidan nan zuciyarta a jagule take. Mami ta ce, ƙwarai kuwa, sai dai kuma daman tun aurenta da Abdullah ta dan sauya, amma yau kan zuciyarta babu daɗi. Daga haka suka miƙe suka fara aikin gidan tare da ɗaura girkin rana har aka kammala Nur bata tashi ba. Da haka mami da kanta tashe ta ta yi sallah. Cikin nuna gajiya Nur ɗin ta tashi tana iya matsa fuska, gaba ɗaya jinta take wani iri, ko motsi bata sanyi. Bayan mami ta shiga ta tara ruwan zafi sosai ta yi wanka saboda daɗin ruwan ji ta yi kamar bacci na fuskarta. Bayan ta gama kayan ta mayar sannan ta yi alwala, fitowa falo ta yi wannan karon fuskarta da walwala, yanzu ba kamar da ba. A falon ta samu yaya Bashir zaune da ledoji guda biyu a gabansa. Gaida shi ta yi sannan ta zauna a lokacin da Bashir ke cewa, ga saƙonki nan, in ji Abdallah. Mami kin ga Abdallah wai saboda Nur ya taso ni ina cikin aiki na, wai shi ya nisa in siyi kayan daɗin kawo wa Nur. Har yana ce min wai yanzu yanzun nan. Da rasa anti suka yi yayin da anti ce, wato idan Nur ƙanwarka ce shi kuma ai yayanka ne. Anti ce ta ɗauki ledan ta buɗe. Kaji ne masu ɗan ƙaran ƙamshi. Cikin sauri Nur ta kawar da kanta ba tare da ta bari wani ya gama fitowa ba da kayan cikin ledan ba. Kinci ta yi ba irin nacin da anti ta mata kowa ya ci har Abdallah lokacin da ya miƙe zai yi tafi ne ya kalli Nur tare da cewa, wai menene kike ta wani ɗaɗɗaura fuska ne? Kawar da kai ta yi ba tare da ta amsa ba, shi ma Bashir bai jira amsar da bai fice abinsa. Abdallah bai dawo ba sai bayan magariba. Cikin gidan ya shiga bayan sun gaisa ya miƙe tare da cewa, Nur zo mu tafi. Miƙewa ta shiga ɗaki yayin da mami da anti suka bi bayan ta da kallo. Zuwa can ta fito sanye da hijabi. Salama ta musu da murya ƙasa-ƙasa. Bayan fitan su anti Rubi anti ta ce, Mami ko dai Nur ciki gare ta ne? To kila, amma ni ban ga alamar ciki a tare da ita ba. Yayin nan nata bashi da gaskiya da abin da ya mata. Kin ga ko kallon abin da ya aiko mata da shi bata yi ba fa. Ni fa san bana jin daɗin yadda nake ganin ta. Duk da zama shiru-shiru sai nake ga duk ta zama shiru-shiru sai nake ga duk santa da aikin ta kamar ba za ta iya ba. Dan a yanzu ba ta da kuzari. Irin wannan auren fa bashi da wani amfani. Yanzu ki kalli Abdallah ƙoƙarin kyautata mata yake, amma ko kallo bai ishe ta ba. Idan da a ce wadda take so ne ko kuli-kuli ya aiko mata da shi za ta karɓa ta yi godiya ko da a ce ba za ta ci ba. Ba komai mami, aikin gama ya riga ya gama, watan ta nawa yanzu? Su kwana tare su tashi tare, idan za a ji wani rigima da tuntuni ai an ji. A Asaratu ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara da yatsunsa. Wannan auren kwata-kwata babu abin sha'awa a cikinsa. Abdallah kaɗai yake kallon sa yake rawan yake kiɗan sa yake rawansa. Ba da Abdallah mutum ba ne mai taurin kai da ni dai bana son kina irin wannan magana mami.
To bari ne shiru. Yaran nan dukansu nawa ne. Na san halin kowannen su. Rigimar da za ta barke nan gaba wataƙila sai an yi da na sanin haɗa auren nan. Nur tun da tana ƙarama take cewa Abdallah na. Anti ta sake katse ta a karo na biyu. Tare da cewa dan Allah mami, idan ba za ki faɗi alkhairi ba gara ki shiru, wacce irin magana ce haka? Mami ta yi shiru tare da cewa wataƙila kin manta tsiyar da aka yi ta yi a gidan nan shekarun baya. Ta zance Abdallah ya taɓa aure, tunda har aka gama auren bai kusance ta ba, har aka ɗaura auren shi da Nur bai san mace ba. Sannan ki duba ki gani, watan Nur nawa yanzu a gidan shi, haba Saratu. Ni dai na san Abdallah ba waliyi ba ne. Cikin rashin fahimta Anti Saratu ce ban gane inda kika nufa ba fa. Ɗaki mami ta nufa tare da cewa Allah dai ya kyauta. Abdallah ko bayan sun ɗauki hanya, kula ya ta ba wa Nur, sai dai ya lura duk abin da ya yi burge ta yake ba. Bayan sun isa gida, ɗakin ta shiga ta turo ƙofa. Bai sake jin ɗuriyarta ba har sai misalin ƙarfe 11 na dare da ya miƙe don zuwa ɗaki, ganin bata fito ba ya nufi ɗakin tare kwankwasa, sai da ya gaji da buga ƙofar bata buɗe ba. Da haka ya wuce ciki da damuwa da tunaninta. Bayan ya kwanta bacci kin ɗaukan shi yayi, yayin da ya ta tunani daɗin da ya kwashi jiya a jikin Nur. Lumshe ido ya tare jawo filo a ya rungume sosai a jikin shi yana cewa ina son ta sosai, daren jiya shine tare mafi mahimmanci a rayuwata. Dare ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Yanzu na fara son ki Nur, Allah ka tura miki soyayya ta a cikin zuciyarki. Allah ka shafe tunanin kowa a ranki, ki kasa manta da nawa. Washe gari misalin ƙarfe 9 Nur ce zaune a falo, sai a yanzu ta gane jiya bata cikin hayyacinta domin tunaninta ya tsaya cak duk da cewa har yanzu jikinta bai dawo daidai ba. Amma mamaki take tare da ganin rashin kamun kan Abdullah, san bashi da girma domin ya san shi da ita ba soyayya suke ba. Amma iya zuwa ya turmushe ta ba tare da ya ji ɗar ba. Hawaye ta share sannan ta kira lambar Ummi. Bayan ta ɗauka ta fashe da kuka, daga can cikin wayar Ummi ta ce, "Oh, gaisuwar kenan, me ya zafi haka kuma?" Cikin matsanancin gwa ta ce, "Ni fa bana son ya Abdallah." Jim Ummi ta yi zuwa ta ce, "To yanzu in gaya min yadda kike so in yi. Wata 3 da auren ma muna murna kin zauna, sai yanzu zaki tayar da rigima? Wani abun ya haɗa ku ne?" Ni dai momi na gaji, mami na gaji, wallahi ban san sa. Ni ban taɓa mishi wani kallo bayan wanda nake mishi a can baya ba. Nur ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Ki san me ake nufi da aure. Ke da Abdallah akwai aure a tsakaninku. Ruwanki ne ki mai kallon ɗan uwa ko namiji, amma ki sani akwai haƙƙin shi a kanki. Yaudaran kanki kike yi kawai. Amma idan kin ga ba za ki zauna ba, kina iya kashe auren sai ki nemi inda za ki zauna dan ba za ki kiɗan su ba ki kuma dawo gidansu ki zauna ba. Duk ranar kika kashe auren ki wuce gidan tubabbin da kike so ki zauna. Daga can idan coci za a ɗaura auren, babu abin da ya dame ni. Kashewar Ummi ta yi da haka Nur ta sauke wayar a cike da damuwa. Hawaye ne suka zubo mata nan take ta shiga da na sanin kiran Ummi domin a yanzu hankalinta ya fi a baya tashi. Babu ƙaunar ta fi tsana irin ta ji an kira Aliyu da tubabbe. Wannan ba ƙaramin ƙona ranta yake ba. Kuma ta kula shi ma Aliyu hakan na mishi zafi sosai. Rasa wadda za ta yi magana da shi ta jin ta yi. Don haka ta kira Bashir. Shi ma kuka ta mai tsawon lokaci bayan ya gaji da sauraron rarrashinta tare da tambayan dalilin kukanta. Kamar yadda ta gaya wa mami haka ta gaya mishi, sannan ta gaya mishi yadda suka yi da Ummi domin sosai kalaman Ummi suka dame ta. A ƙarshe ta nuna mishi tana cikin damuwa ta kuma rasa wadda za ta yi wa maganar ta ji daɗi. Shiru Bashir ya tsawon lokaci. A yau Nur ta bashi tausayi duk da cewa ya san ba ta son Abdallah amma baya son su rabu. Yanzu ke Nur meye matsalar ki da Abdallah, ba za ki yi haƙuri ki zauna da shi ba? Ya Bashir bana son sa. Wa kike so? Ki san dai saboda Aliyu ba za a bari wannan auren ya mutu ba. Dama wani mutum ne mai usuli. Sannan babu wanda zai tursa Abdallah ya sake ki. In dai ba gani aka yi yana cutar da ke ba, ko kuma shi da kansa tashi ta sa ya sake ki. To da wannan daban. Ni shawarar da zan baki, kwantar da hankalinki, rigimar ki ta yi kaɗan ta kashe auren nan. Zancen baki son shi ma bai zama hujja ba, domin kowa ya san baki son shi kuma haka aka yi auren. Kowa zai kalle ki ne matsayin rigimammiya, musamman ganin wata 3 lafiya lau yau da ɗaya kika taso da rigima baki da wata hujja. Ina da hujja yaya. Yana neman mata kuma har gida yake kawo su. Nur, ba kyau zargi, wallahi ba zargi ba ne yaya. Yaushe zaka zo mu shiga ɗakin shi nuna maka wani abu? Cire maki Bashir ya ce kina nufin shaida kina da shi akan wannan zargin da kike mai? Ya Bashir ka daina cewa zargi, yana yi ne ko tantama bana yi. Ku ne dai baku sani ba. Sannan yana hana ni mu'amala da ƙawayena bayan da inda zan yi magana da shi na ji daɗi. Ummu faɗa take min haka ma anti, mami kuma bana iya kiranta. Me yasa to? Ai ita ma mami da ta ga kin canza ba za ta ji daɗi ba. Domin a ya ta ɗauke ki, ki manta cewa ita ce ta haifi Abdallah. Ki ci gaba da gaya mata duk wata damuwa ta ki, ita ce za ta baki shawara mai kyau, tare da nuna miki abin da ya dace. Amma bana baki shawara ki buɗe wa ƙawayenki halin da kike ciki, da ke da su duka yara ne. A hankali ta ji nutsuwa na shigar ta sosai ta ba da hankalinta tana sauraron Bashir. Zuwa ce sannan kuma ina so in san wani abin ne yau ya sa kika tada rigima. Ƙasa Nur ce da murya san ta ce ni fa yaya irin kallon da nake maka nake mishi. Har yanzu maganar su ya ba ta taɓa shiga tsakanina da shi ba. Amma yaya Bashir Shiru Nur ta yi ƙasa ta kasa ƙarasa da haka Bashir ya ce, "Ina jinki." Cikin matsanancin ta ce, "Ko kunya bai ji ba, shekaran jiya ta dambe da ni, haka ake auren dole ne?" Shiru Bashir ya tara zurfa tunani don gane inda zancen ta ya dufa. A cikin zuciyarsa ya ce, "To na ɗauka kun daɗe da wuce wannan wajen. Kenan akwai sauran na akaba. Sun wata 3 na bai shiga tsakanin ku ba, gashi yanzu rigima tana neman tashi." Wata zuciya ta ce in dai ko haka ne akwai alamar Abdallah yana neman matan, domin shi ba ƙaramin yaro ba ne. Wancan auren ya ce bai kusance ta ba har ya tafiya. Sannan bayan rabuwan shi da Bilkisu ya ɗauki shekaru babu auren, yanzu kuma bayan auren ya ce har sama da wata 3 ba ma shi da niyyar neman soyayya a wajen Nur. Tunawa da yadda ya gan shi cikin damuwa daren shekaran jiya, kuma ga magana ɗaurar a daren ne Abdallah ya je mata da ƙarfi. Bayan ya yi alwashin hana ta fita kamar yadda ya ce ko da yaushe tana ji kamar a cikin kotu take. Tunanin sa ya baza domin ganin menene nufin Abdallah. Jin kukan Nur ya sa shi dawo daga duniyar tunanin da ya shiga, ce, "Nur, na fahimce ki, yayi kuskure, amma kar ki manta yana da zaman da daman da zai nemi ya neme ki ko da wani lokaci. A kawai ya kamata a mishi magana, domin in dai yana neman zaman lafiya sai fa ya fara neman soyayyar ki ko yaya take." "Eh, ka mai magana ka ci kada ya ƙara taɓa ni. Ban isa ba, babu kuma wanda ya isa. Idan na samu dama zan bashi shawara. Abin da nake so da ke kawai ki kwantar da hankalinki." Da haka suka yi sallama tare da hawaye Nur ta yi sosai, ta ji daɗin zuciyarta domin ta samu inda aka bata dama har ya fitar da abin da take cinta. Abin da ta tashi da girka ya wadda za ta ci kawai. Tana cikin cin abincin ne ta tuna wani irin mataccen kuka da Abdullahi ya ta mata a kunnenta daren shekaran jiya. Nan take ta nemi nutsuwa ta rasa, tare neman ma'anar wannan kukan da yake mai cike da salo. Da ƙyar ta kawar da tunaninta, sannan ta miƙe da ta yi duk wani abun da ta saba, ta shiga ɗaki domin ƙosan ta kusa haɗuwa ba ko son haɗuwa ba ta yi da Abdallah. Zan dakata na kar ku manta ku subscribe, ku like, mu page na gaba.